Masu kallon mu, barkanku da warhaka, sannunku da sake saduwa da mu a takaitattun labaran ZTV tare da ni Fatima Ibrahim. Gwamnan jihar Zamfara Dauda Lawal ya yi alƙawarin gyara zawiyar Sheikh Muhammad Balarabe Gusau. Gwamnan ya yi wannan alkawari a lokacin da ya halarci bikin rantsar da sababbin shugabannin zawiyar Sheikh Muhammad Balarabe Foundation wanda ya gudana a ɗakin taro na Jaiz Hotel. Gwamnan, wanda mai bada shawara kan lamuran addini Malam Ibrahim Isa Mufti ya wakilta.
Mu'assasa, muna roƙon ku kuma addu'a Allah ya tabbatar da wannan aiki. Daga cikin ƙudurin mai girma gwamna, yana son ya cire wurin kwanan ɗalibai gabaki ɗaya daga cikin zawiya, a mai da shi wani wuri daban, su je su yi harkar su can. Duk wata harka can wadda ta shafi tsafta tana can. Ita zawiyar, kamar yadda shi Dr. Nuru ya faɗa, Malam Nuru ya ce zai samar da masu aiki. Kaga idan aka ce zawiya ita ɗaya ce, masallaci da iya azuzuwa, to za a samu sauƙi wajen yin sanitation, a tabbatar da tsaftar wurin.
Ƙungiyar 'yan jarida mata ta ƙasa reshen jihar Zamfara ta ƙaddamar da sabbin shugabanninta. Ma'aikatar yaɗa labarai da al'adu ta jihar Zamfara ta yi alƙawarin taimakawa ƙungiyar da kuma ɗaukacin ma'aikatan yaɗa labarai a faɗin jihar.
Great Nawojans! Great! Greatest of the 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 greatest Nawojans!
Kwamishinan yaɗa labarai Honorable Munir Mu'azu Haidar Kaura ne ya bayyana hakan a lokacin da ya halarci bikin rantsar da sababbin shugabannin. Kwamishinan, wanda muƙaddashin babban sakataren ma'aikatar yaɗa labarai Alhaji Ilyasu Idris ya wakilta. Waɗanda aka zaɓa su ne Jamila Musa Kanoma a matsayin shugabar ƙungiyar, sai Rukayya Sallau a matsayin mataimakiyar shugabar, da kuma Fatima Ibrahim Dosara a matsayin sakatariyar ƙungiyar da sauran mambobinsu. A jawabinta, sabuwar shugabar ƙungiyar 'yan jarida mata ta jihar, Jamila Musa Kanoma, ta yi alƙawarin haɗa gwiwa da ƙungiyoyi domin ciyar da ƙungiyar gaba.
We are ready to represent your best interest and carry everybody along so that we will succeed together.
Zaben, wanda ya gudana a ƙarƙashin jagorancin shugabar ƙungiyar ta ƙasa Hajiya Aisha Ibrahim Kebura, ya samu halartar sakataren NUJ Zone A Abdulrazak Bello Kaura, sakatariyar ƙungiyar 'yan jarida mata ta ƙasa Hajiya Wasila Ibrahim Ladan, da kuma mataimakiyar ƙungiyar ta Zone A Hajiya Rabi Muhammad Gwadabawa, da Hajiya Daharatu Ahmad Aliyu, da shugaban ƙungiyar 'yan jarida na jihar Ibrahim Musa Mai Zare, tsohon kwamishinan yaɗa labarai Honorable Ibrahim Dan Madami Birnin Magaji, da uban ƙasar Kanoma Alhaji Yahaya Muhammad Kanoma, da ɗan majalisa mai wakiltar Maru da Bungudu, da kuma shugabannin ƙungiyar 'yan jarida mata na Arewa maso Yamma da sauransu. Jam'iyyar PDP ta ƙasa reshen jihar Zamfara ta aminta da naɗin Jamilu Jibo Magayaki a matsayin shugaban riƙo na jam'iyyar ta jiha, sai Isiyaka Abubakar a matsayin mataimakin shugaba, Naziru Ibrahim a matsayin sakataren jam'iyyar, Barista Sama'ila Mai Nasara a matsayin mai bada shawara akan harkokin shari'a, da Halliru Andi a matsayin jami'in yaɗa labarai, da kuma Kabiru Musa Agege a matsayin mataimakin shugaba na Zamfara ta Tsakiya. Hukumar yaƙi da rashawa da dangoginsu ICPC ta tsare wasu manyan jami'an hukumar aikin hajji ta ƙasa NAHCON bisa zargin karkatar da naira biliyan 90 na cikon kuɗin kujerar aikin hajji da gwamnatin tarayya ta fitar don tallafawa maniyyatan hajjin shekarar 2024. An damƙe jami'an ne a ofishinsu da ke NAHCON bayan sun ƙi amsa gayyatar da hukumar ICPC ta yi musu a baya. Wata majiya ta ICPC ta ce hukumar ta yi wa jami'an da ake zargi tambayoyi na tsawon sa'o'i kan tallafin naira biliyan 90 ga maniyyata. Majiyar ta ce a ranar Larabar da ta gabata wasu jami'an su suka je ofishin hukumar NAHCON don kamo wasu jami'ai zuwa ofisoshinsu. Da farko sun gayyaci waɗannan jami'an amma ba su zo ba. Mutum guda ya mutu yayin da fiye da 30 suka nutse bayan wani kwale-kwale ɗauke da mutane ya kife a kogin Dundaye a ƙaramar hukumar Wamakko da ke jihar Sokoto. Lamarin ya faru ranar Lahadin da ta gabata da safe lokacin da mutane suka shiga kwale-kwalen domin zuwa gonakinsu. Shugaban hukumar bayar da agajin gaggawa ta NEMA mai lura da jihohin Sokoto, Kebbi da Zamfara, Aliyu Shehu Kafin Dangi, ya tabbatarwa da manema labarai aukuwar lamarin, inda ya ce jami'an hukumar da gwanayen ninkaya a ruwa na ƙoƙarin ceto sauran fasinjojin da ba a gani ba.
Ɗaliban Jamhuriyar Nijar da ke karatu a ƙasar Rasha sun koka tare da yin kira ga hukumomin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar da su taimaka su yi wani abu cikin gaggawa game da yanayin su da suke ciki na rashin samun alawus da kuma maganar sauyin jami'o'i da suke so su gudanar. Mamman Kabiru Halilu Sani shine mai magana da yawun ƙungiyar ɗaliban Jamhuriyar Nijar a ƙasar Rasha, ya kuma shaidawa manema labarai cewa suna cikin matsalar rashin kuɗi saboda rashin biyan su kuɗin alawus da gwamnatin ke yi. Mamman Kabiru ya ce da yawan ɗaliban na son sauya makaranta saboda tsananin sanyi da ake fama da shi a wasu yankunan Rasha. Da yawan ɗaliban ba su saba da sanyi ba kuma ba su iya karatu yadda ya kamata. Real Madrid za ta fafata da Atalanta a European Super Cup na shekarar 2024 zuwa 2025 ranar Laraba 14 ga watan Agustan wannan shekarar. Wasa ne na buɗe labulen gasar zakarun ƙungiyoyin Turai da za a fafata tsakanin wadda ta lashe Champions League a kakar da ta wuce da mai Europa Cup. Real Madrid ce ta ɗauki Champions League a bara bayan da ta doke Borussia Dortmund a Wembley, wadda ta lashe kofi na 15 jimilla. Ita kuwa Atalanta daga Italiya ita ce ta lashe Europa League bayan da ta yi nasara a kan Bayer Leverkusen. Za a buga European Super Cup a katafaren filin wasa na Warsaw da ke Poland. To masu kallon mu, duka-duka ƙarshen takaitattun labaran kenan na gidan talabijin na jihar Zamfara. A madadin waɗanda suka taya ni kawo muku waɗannan labaran, Fatima Ibrahim ke ce da kuma kwanan lahiya.